Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, mutane na masu albarka, kwastomomi na na Sirrin Tsirrai. Kun san dai sallah ta gabato, kuma suya babu ƙanshi ba suya bace, suya babu ɗanɗano ba suya bace. Don haka a garzayo, muna da spices masu ɗanɗanon daɗi da ƙamshi mai kwantar da hankali. Ga mu kuma da spices na kayan shayi. Idan aka ci nama, sai a ɗora da shayi. Ba tashin zuciya, ba cushewar ciki, ba damuwa da maiƙo. Kun san shayi yana taimakawa gurin sarrafa abinci. Ku dai ku tuntuɓe mu, za ku same su akan farashi mai rahusa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 54. Lokacin da na karɓi kuɗin da ya bani, ko kaɗan ban ji zan dawo ba a raina. Burina kawai in je in samu abinci in ci, sannan in ci gaba da rayuwata. Sai a ranar da ya umarci in dawo ɗin, sannan wani abu ya doka a cikin kaina. Na ji kawai ina son na koma ɗin. Kuma tun daga sannan na yadda Allah ya amsa addu'ar mahaifiyata ne ta hanyar Prof. Dan tun daga wannan ranar ya zame min bangon da na dafa na tsallaka zuwa wani ɓarin rayuwar da duk irin tallafin da uba ke yi wa ɗansa. Ya taimake ni ta hanyoyi da ba zan iya lissafa miki su ba. Ya fara da samo min aikin shara da goge-goge a wani kamfanin Turawa mai zaman kansa inda ake biya na kuɗi masu yawa. Dan ba kowa ne ma yake samun aiki a irin wannan wajen ba. Wannan shine mafarin rabuwata da wajen su Malo. Dan albashina na farko da shi na kama hayar ɗaki na koma can ba tare da kowa ya sani ba. Daga nan ne kuma na ɗauki ƙudurin fara tara kuɗaɗen da zan biya duk masu motocin da na taɓa yi wa sata. Dan ina lissafa da kowace mota da na taɓa ɗauka da kuma duk inda zan samu mai motar. Prof yana yawan aiko min da kuɗi duk bayan wani lokaci, duk da ya san da albashina. Da haka a cikin shekara guda na yi nasarar biyan motoci guda uku ga masu su. Kuma cikin sa'a kowannensu ya nuna yafiyarsa a gare ni kamar yadda nake fata. Sannan duk wata idan na ɗauki albashi, sai na zo wannan tashar na samu Malam Tanimu na bashi wani abu. Dan yana karɓa har ya daina da cewa na riƙa ajiye kuɗina don in inganta rayuwata. Amma ko da bai karɓa ba haka zan ajiye masa in tafi. Sai dai ba a daɗe ba daga lokacin Allah ya masa rasuwa. A wannan lokaci ne kuma Prof ya dage da batun komawa ta karatu, tunda ya ga yadda rayuwata ta fara daidaita. Kuma bayan na fito da takardun jarabawa kammala sakandare, na gaya masa ina son karatun likita ne da niyya biyu, saboda na ƙoƙarin nuna masa godiyata game da yabawa da kyautatawa da yake min. Sannan saboda karatun likita abu ne mai yawa da zai ɗauke min ƙwaƙwalwata daga damuwata da ma kuma lissafin halin da na tsinci kaina a ciki. Shi ya yi min dukkanin ciko-ciko da na samu admission ɗin yin karatu a jami'ar Sokoto, da haka na fara shirye-shiryen tafiya. A wannan lokaci ne kuma na ga ya kamata na nemi gida, tunda zan ƙara yin nisa, don haka takanas na sai waya don kawai na kira Yaya Bello. Ya yi murna kamar zai fito ta cikin waya a ranar da ya ɗauki kiran nawa, sannan ya bani labarin duk abubuwan da suka faru bayan tafiyata. Yadda ‘yan uwa Anisa suka dage da batun sai an nemo ni bayan alhinin mutuwar duka biyu ta lafa. Yadda mahaifinmu ya ci gaba da shaidawa kowa cewar ya daɗe da barranta kansa da ni, da haka ko an kamo ni a kai ni kotu kar wanda ya kira shi. Hakan ya sa daga ‘yan uwan Anisa har mahaifanta suka rangwanta masa. Ya gaya min irin kuncin da mami ke ciki a koda yaushe kuma, duk da na san cewa ya rage kusan kaso 80 daga cikin labarin ainihin abin da ke faruwa don kar ya ɗaga min hankali. Sai dai hankalina ya tashi ɗin, musamman jin damuwa da mami ke ciki har a sannan. Dan daga wannan lokacin nake jin labarin dukkanin al'amarin da ke faruwa a gidanmu ta bakin Yaya Bello da Yaya Muhammad. Auren ƙanena duka biyu da ma aurensu da kuma dukkanin jikokin da aka haifa. Babu abin da suke ɓoye min, ko ban tambaya ba za su kira su gaya min, hatta da al'amarin da ya shafi mahaifinmu. Kuma ko sau ɗaya ba su taɓa tambaya ta ina nake ba, ko kuma su roƙe ni akan koma gida. Kawai dai suna bina da shawarwari ne game da karatuna da na ce musu ina yi. Wannan abin ya sa nake daɗa respecting ɗinsu tare da ƙara kyautata alaƙar mu. Na yi aiki kala-kala lokacin da nake karatu a Sokoto, kafin daga ƙarshe na tsaya a aikin da na samu a airport. Kuma da yake aikin night shift ne ko da yaushe, da haka bayan na gama karatuna a makaranta sai in tattara littattafai na in tafi can. Ina aikin ina karatuna, da haka nake samun kuɗin da nake ɗaukar nauyin karatuna har ma da wasu savings ɗin. Kuma duk bayan lokaci ina samun saƙonsa na kuɗi akai-akai. A haka shekaru 7 suka wuce har na kammala karatun. Kuma ban tsaya jiran komai ba bayan na gama housemanship da NYSC na koma residency kusan shekaru 4 inda na ƙware a fannin surgery.
A lokacin da nake housemanship ne na haɗu da Muhammad, mijin sista ɗinki. Kuma tun daga wannan lokacin alaƙar mu ta ɗore har zuwa yanzu. Bayan na gama residency ɗina, sai na ji sha'awar yin nesa da garuruwan Arewa, da haka a cikin shekaru 2 na je garuruwa kusan huɗu: Benin, Enugu, Calabar da kuma Port Harcourt. A nan ne ban daɗe ba sai na dawo Kaduna, na taho Prime Care wajen Professor da takardun neman aiki na. Bai ko kalli takardun ba, yasa aka bani ofis, aka shigar da sunana a schedule na asibiti. I started working there and everything went settled. Rayuwa ta fara daidaita, na zama lucky. Abubuwa suka fara zuwar min da sauƙi. Sai dai tarin damuwa da kuma irin tunanin-tunanin da na fuskanta a baya, su suke sake damun lokacin da siya Bello suka kira ni da labarin wai mami ta je har Port Harcourt nema na, har gidan da na zauna, kuma bayan an samu akasin rashin gani na da tai, ta faɗa a wajen. Ni na ɗauki ɗawainiyar duk kulawa da aka bata a asibiti a lokacin, har ma da komawa su gida. Kuma duk da na san ta samu lafiya, hankalina ya kasa kwanciya. Damuwa da tunanin-tunanin da nake fama da su suka ci gaba da damuna, duk da ƙoƙarin da nake yi na ɗaukar mataki kala-kala. A cikin wannan lokacin ne aka kawo mana program ɗin SRRI. Prof ya saka sunana a ciki, na ce ba zan yi ba. Ya sa aka kira ni har ofis ɗinsa, ya ce sai na yi. Na yi ƙoƙarin bashi uzuri, amma sai ya faɗi abin da ba zan taɓa iya masa musu ba. Ya ɗaure ni da jijiyoyin jikina. Ya ce idan har duk waɗannan bayanan da ya min ba su gamshe ni ba na yi accepting ɗin offer ɗin, to in biya shi bashin duk taimakon da ya min a baya. Wannan shine dalilin fara aikina a wajen da har muka haɗu, Safina. A lokacin ya miƙa hannunsa ya riƙo nata. Da ya shiru bata ce komai ba, tana kallon hannun nata da ya riƙe. I won't lie to you, Safina. Tun daga ranar da na fara ganin ki lokacin da kika shigo cikin ofis ɗina, na ji wani abu ya canza a cikin ƙirjina. Kuma a rana ta biyu da kika tsaya a gabana a cikin ofis ɗin nan, sai na ji wannan abin yana sauka a hankali zuwa wani waje da ban san shi ba. Kuma tun daga wannan rana, tun daga wannan lokacin, duk ranar da zan zo wajen nan na ganki, sai na ji damuwar da nake ciki tana raguwa. Idan ban tare da ke kuma sai yawan tunanin ki ya rufe wannan damuwar. Dalilin da yasa kenan lokacin da aka samu wannan mistake ɗin har aka baki suspension, na shiga tashin hankalin da ni kaina ban san irinsa ba. Shi yasa na dage na yi dukkanin abin da zan yi har aka dawo da ke. Amma kuma daga lokacin da muka fara waya, sai na fara experience ɗin wani irin feeling game da ke. Wani irin abu da ban gane ba at first. Sai daga baya na fahimci cewa I'm just rooting for you deeply. A karo na farko a rayuwata, zuciyata ta fara experience ɗin irin soyayya da nake gani a tsakanin mutane. Sai dai bayan na fahimci haka, sai kawai na ci gaba da denying ɗin kaina. Na gaya zuciyata cewa ba zai yiwu ba, don rayuwata a kare take, kuma ba ni da wani fatan da ya wuce in kare ta cikin salama ba tare da na sake jawo kaina wani abun ba. Shi yasa idan zaki tuna, akwai lokutan da na dinga ƙaurace miki. Na dinga hana kaina dukkanin hanyoyin da za su haɗa mu, don in ba zuciyata haƙuri in sa ta manta da ke. A tsakiyar hakan ne kuma sai ƙaddara ta sake haɗa ni da Malu. Wani abu kamar sanyi Safina ta ji yana rarrafa a kan ƙashin bayanta zuwa wuyanta, yayin da muryarsa ta ci gaba da yi mata bayani dalla-dalla. Yadda al'amarin Tahir ya kutso a lokaci guda, ya sa ya ajiye abubuwa da yawa ya yanke shawara aurenta. Komai tiryan-tiryan, tun daga wancan lokacin har zuwa wannan lokacin da suke a ciki yanzu. Kuma a hankali komai ya shiga buɗewa a cikin kanta. Komai. Ta fahimci dukkanin dalilansa, ƙoƙarinsa da ma tarin kasadar da ya saka rayuwarsa a ciki duk saboda ita. Kuma ko kaɗan ta ji ranta bai ɓaci ba game da hanyar da ya biya aure ta ɗin. Dan dalilan da suka sa shi yin haka sun fi ɓacin ran da ya kamata ta ji. Ya Allah, me yasa kwakwalwarta ba ta hasaso mata ko da makamancin wannan a matsayin uzurin da ya kamata ta yi masa ba lokacin da ta ji maganan nan? Ba irin zargi da tunanin da bata wasafa a kansa ba. Ba irin hukuncin da zuciyarta bata yanke masa ba. Ba tare da ta san cewa yana ɗauke da wani irin rauni da bata taɓa tsammani ba. Ta rufe idanunta tana jin hannunsa a cikin nata har a lokacin. Mutumin da ta yi tunanin ya aure ta ne kawai saboda wata manufa, ba don yana son ta ba, shine zaune a gabanta yanzu yana gaya mata abubuwan da ya sadauka a rayuwarsa saboda ita, saboda yana son ta, saboda ya kare ta. Ƙwalla ta sake taruwa a idanunta saboda tausayin dukkanin maganganunsa da kuma rayuwar da ya fuskanta. Duk wani abu da take ji a kansa ya ƙara zagonyewa ya ƙare har garinsa a cikin numfashin da bata san ma tana riƙewa ba. Ta ji ta zama wata 'yar ƙarama a gabansa, cike da kunya da kuma da na sanin dukkanin abin da ta bar zuciyarta ta zana mata a kansa a cikin kwanakin nan. A karo na farko a rayuwarta ta ji tana son yin wani abu. Tana son yin wani abu da bata taɓa tunanin zai zo kanta ba. Kamar ta matsa ta riƙe shi a cikin hannunta, ta riƙe fuskarsa, ta gaya masa cewa zai iya sakin dukkanin wannan dauriyar da yake riƙe da ita tsawon wannan shekarun. Ko sau ɗaya ne ya saki nauyin da yake riƙe da shi, ya ji shi ma a matsayin mutum yake kamar kowa.
Inda zai iya ma, za ta rungume shi ne gaba ɗaya a cikin hannunta, ta raɗa masa a kunnensa wani abu da zai busa nutsuwa da sauƙi a dukkanin wajajen da rayuwa ta ruguza masa. Because he had spent too many years falling apart alone. Sai dai kafin tunaninta ya gama bata komai, ko ma ta yi wani abin, muryarsa ta kira sunanta da wannan sautin da take ratsa wani abu a cikin kanta. "Safina." Amma muryar tasa a hankali ya fito da wani irin sauti a cikin kunnenta, kamar abin da zai faɗa mata wasu maganganu ne da ya daɗe yana riƙe da su a ƙirjinsa. I'm tired of living a life built on mistakes. Na gaji da rayuwa akan abin da na san cewa ba zai haifar min da rayuwa mai kyau ba. Ya fitar da numfashi a hancinsa a hankali yana ci gaba da kallonta, yayin da ita ma take kallonsa da dukkanin nutsuwar da ta tattaro a cikin kanta. I married you the wrong way. Na aure ki ba ta hanyar da ta dace ba. Ta sigar yaudara da kuma ƙarya. Hakan yasa ban taɓa bari zuciyata ta buɗe a zaman mu ba. Ba sai na sake maimaita miki komai ba. Kin san dukkanin abubuwan da suka faru a tsakaninmu. I never let you understand what I truly felt. I ran, I pretended. But now, ya ɗan tsaya kafin ya ci gaba. So nake na gyara komai daga yanzu. So nake na samar mana kyakkyawar rayuwa da za mu yi zaman aure na gaske tare. Mu gina shekaru masu yawa a kai. Sai ta ji ya sake riƙe hannunta a lokacin da tunaninta ke neman ɗaiɗaicewa da rashin fahimta abin da yake nufi. So nake ki bani dama, Safina. So nake ki bani dama da zan koma na gyara komai. Na gyara komai daga tushen da zai mana amfani. Ya sake yin shiru sannan ya ƙoƙarin daidaita muryarsa. Har yanzu dai tana kallonsa ba tare da ta ce komai ba. Idan kin yarda, I will divorce you properly. Zan rabu da ke ta hanya mai sauƙi, sannan in koma gida. Zan koma gida wajen iyayena. Zan nemi yafiyar mahaifina. Zan nemi yafiyarsa da dukkanin iyawata. Har sai na sami yardarsa kafin in sake dawowa gare ki. Ya ce je leɓensa kaɗan sannan ya ci gaba da magana. You deserve a marriage built on truth, not on secret, not on lies. Ya sake yin wani shirin yana ci gaba da kallon idanunta da suka koma fayau a kansa. Idan kin yarda, Safina, zan koma na gyara rayuwata, in cike dukkanin giɓin da na bari a baya, in da in aure ki. Ta ingantacciyar hanya, in the most purest and respectful way, and with every right that a woman deserves. Ba wai ina neman amsa daga wajenki ba ne yanzu. Zan baki isasshen lokaci da zaki iya yin tunani ki fitar da abin da kike so. I won't rush you. Zan jira ki koda zuwa yaushe kike so. Wani shirin ya ratsa a tsakaninsu da ya kai ƙarshe. Wani shiru da har a cikin kan Safina a wani lokacin shirin kawai take iya ji yana ratsawa, kamar babu wani abu da ya taɓa wanzuwa a cikin ƙwaƙwalwar ta gaba ɗaya. Kamar ba yanzu ne kan nata yake cike tab da tunanin rayuwar da ya gama bata labari ba. Kuma ga mamakinta sai kawai ta ga ya miƙe tsaye sannan ya miƙo mata hannunsa alamar ta taso. Da ya ga bata miƙo ba sai ya sunkuyo ya sake riƙo hannun nata sannan ya miƙa da ita tsaye. Ya kalle ta sosai a cikin idanunta sannan ya ce, na kawo ki nan wajen ne don ki fahimci duk abin da na baki, don in nuna miki wani abu da nake da shi wanda yake a zahiri. I felt kamar idan muka zauna a gida na gaya miki komai, kamar ba za ki yadda ba, kamar za ki ga kawai labari na haɗa na baki. Ya ci gaba da kallonta, ita ma tana kallon nasa ba tare da ta ce komai ba, kuma sai idanunta suka yi masa wani irin haske a cikin duhun daren, kamar akwai wani abu da ke haska daga can ƙasansu. Yau ranka ya daɗe, na ce kun tashi ashe. Muryar wannan dattijan ta katse tunanin kowannensu. Ba shiri Aliyu ya juyo ya kalle shi yayin da ya ɗan mai da Safina daga bayansa kaɗan, har a lokacin yana riƙe da hannunta. Eh, za mu koma, ya amsa yana kallonsa. To ranka ya daɗe, Allah ya tsare hanya ya kiyaye hanya. Aliyu ya gyaɗa kansa don ya riga ya saba da irin wannan fadancin nasa. Ya san me yake so, don haka ya sa hannu a aljihunsa ya zaro kuɗi ya miƙa masa. Idanun Safina suka bi kuɗin da Aliyu ya zaro daga aljihunsa yana miƙa a dattijan. A lokaci guda sai masarrafar tunanin da ke cikin kwakwalwar ta ya dawo. Abubuwa suka miƙe suka ci gaba da aiki a cikin kanta. Kamar haka yake nufin ita ma zai cire ta daga cikin jikinsa kenan? Kamar haka yake nufin zai raba ta da rayuwarsa ya maida ta gida? Karfe 12:30 na dare. Hannunta ta ciko ruwan da shi ta watsa a fuskarta. Sanyin ruwan ya shiga har cikin hancinta a karo na ba adadi. Ta kalli fuskarta a madubi. Gashinta a barbaje yake har yanzu yana ɗagar ruwa, dan bayan ta canza kayanta har ribon ɗin kanta ta zare saboda nauyin da ta ji shi kansa kan yana yi mata. A haka ta shiga ban ɗaki ta watsa kanta ruwa tun daga sama har ƙasa. Amma duk irin yawan ruwan da ya zuba a jikinta bai kore abin da ke faruwa a kanta ba. Shi yasa ta tsaya a bakin sink ɗin yanzu tana sake watsa ruwan sanyi a fuskarta ko za ta ɗan ji dama-dama. Saki, saki. Ta maimaita kalmar na akan ta fiye da lissafinta. Aliyu zai sake ta?
Daga lokacin da ya furta maganganun nan har zuwa yanzu, wani abu ne ya tsaya a cikin kanta, kamar zuciyarta ta gurɗe ne a wani waje. Ta fahimci abin da yake nufi, ta fahimta sarai, ta fahimci niyyarsa da ma abin da yake son yi na gyara tsakaninsa da iyayensa. Amma duk da haka, me yasa zai yi tunanin saki tsakaninsa zai zama maslaha? Me yasa yake tunanin sai wata kalmar auren ta shiga a tsakaninsu sannan zamansu zai yiwu? Me yasa yake tunanin ba ta yi masa sanda za ta zauna da shi a kowane hali, balle har ya hango ta tare da shi a gaban iyayensa? Me yasa ma baya tunanin za a iya gyara abu sai an karya shi tukunna? Wani abu ya kulle a cikin zuciyarta. Daga shi ya ita sun rasa abubuwa da yawa a rayuwarsu. Me yasa yake tunanin sai sun sake rasa wani abun sannan za su zama ɗaya? Wataƙila bai sani ba ne, bai san yadda zuciyarta ke jin cewa tana son sa ba ne, musamman a yanzu da ta ji komai a kansa. Ya yi zaton soyayya tsaftatacciyar abu ce? Wani abu perfect da ba za a samu kuskure ko kaɗan a ciki ba? Bai san cewa a koda yaushe soyayya ba ta zuwa a daidai ba? Abu ne da yake ɗauke da ƙalubale da kuma ramukan da wasu ma ba sa iya cikewa har abada. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta sake watsa ruwan a fuskarta sannan ta fito daga banɗakin. Fitowar ta ta yi daidai da lokacin da ta ji ƙarar ƙwanƙwasa ƙofar banɗakin. Ba ta san ma ta rufe ba sai yanzu da ta ji ƙarar ƙwanƙwasawa, sannan ta tuna da cewa ta samu kulli. Towel ɗin da ke jikinta gajere ne iyaka gwiwa, kuma ba ta yi tunanin yin komai ba, ta nufi ƙofar ta buɗe. Idanunta suka shiga cikin nasa a lokaci guda. Yana tsaye a bakin ƙofar da kayansa na kullum, kayan da inda yana gida su ne a jikinsa. Singlet da gajeren wando, hannunsa ɗaya a cikin aljihu, ɗayan riƙe da robar ruwansa. Yanayin fuskarsa har yanzu yana nan kamar ɗazu, amma da ta buɗe ƙofar idanunsa suka sauka a kanta, sai ta ga wani abu kamar mamakin ganin nata a haka a fuskarsa. "I'm sorry, ban san na kulle ƙofar ba," ta faɗa tana nuna ƙofar da kanta. Ta ga sanda Adam's apple ɗinsa ya motsa a maƙogaro, sannan ya ƙara matsowa jikin ƙofar sosai, sanda ta ji idanunsa ya kawo jikinta. "Ba komai, I just come to say good night." Muryarsa a hankali ta fito yayin da yake kallon wuyanta inda gashinta ke ɗagar ruwa. "And I wanted to say sorry ma. Ki yi haƙuri da labarina. Ki yi haƙuri da yadda kika same ni. Ki yi haƙuri da duk abin da na sa kika ji." Ta ci gaba da kallonsa idanunta a kansa, sai ta girgiza kanta. "Ba sai ka bani haƙuri ba. Bai kamata ma ka bani haƙuri ba. Abin da ka faɗa ɗazu kawai nake son ka janye." Mamaki ya nuna a fuskarsa a lokaci guda. "Wanne? Wanne daga cikin abin da na ci?" "Cewa za ka rabu da ni." Ta yi shiru tana ci gaba da kallonsa, sannan ta ci gaba muryarta a hankali. "You told me everything today. Ka gaya min komai," ta faɗa a hankali. "Your fears, your past, your pain. Dukkanin abin da ka fuskanta a rayuwarka. Na ji komai, na fahimta. Kuma dukkanin abubuwan da ka faɗa ɗin sun karya wani abu a tare da ni, amma kuma sun canza wani abun. Sun canza tunanina a kanka." Idanunta suka ci gaba da haska a cikin nasa ba tare da ko ta kifta su ba. "I'm not afraid of the way you are, Aliyu. Ba sai ka canza komai a kaina ba. Ba sai ka yi wasu abubuwa saboda ni ba." Bakinta ya ɗanyi rawa, ta haɗiye wani abu a maƙogaranta. "Ina son ka a haka, a yadda na same ka, a yadda ƙaddara ta haɗa mu. Ba sai ka bi hanya da kake tunanin ita ce hanya mai kyau da za mu ci gaba da kasancewa tare ba. I don't need perfection. Ina son zama da kai a hakan as long as kai ma za ka zauna da ni. Zan taya ka mu gyara duk kuskuren da kake so. Zan bi ka mu koma gidan. Zan je mu ba su haƙuri. Za mu gyara duk abin da kake so. Allah ya riga ya haɗa ƙaddarar mu tare, saboda haka ba zan iya koma gefe in ƙyale ka ba. I can't wait for you to burn yourself clean just to come back to me." Ta kai ƙarshen magana har a lokacin idanunta a kansa, tana kallonsa ba tare da ko ta ƙifta idanunta ba. Kuma bata sani ba idan za ta iya ƙirga iyaka sakannin da suka wuce yana ci gaba da kallonta da wani irin yanayi. Abin da kawai ta sani shine cikin abin da bai fi sakan guda ba, Aliyu ya shigo ɗakin baki ɗaya, sannan ya tura ƙofar da ƙafarsa ta baya ta rufe bam. To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na gaba. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.